Rayuwa Top TV, tashar al'umma, ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen nan. Turkash, bayan kashe wannan bawan Allah da Hafsatu ta yi a shekaran jiya, wanda wasu rahotanni suke bayyana cewa ba ta cikin hayyacinta ta aikata wannan al'amari. Amma kuma iyalan marigayin sun bayyana cewa ba za su ƙyale ta ba sai sun gabatar da ita a gaban kotu. Wanda ake tunanin kowa yana dai bayyana cewa kamar yadda ta kashe shi haka ya kamata ita ma a kashe ta. Amma kowa dai ya san ba haka shari'a take ba. Duk da kowa ya san dai shari'ar musulunci ta bayyana cewa duk wanda ya kashe wani shi ma a kashe shi, amma kuma yanzu ba a aiwatar da wannan abin. To kai dai mai saurare, gyara zama domin jin cikakken rahoton a halin yanzu. Haka zalika idan shine farkon shigowarka wannan tasha, sai ka danna subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya. Rahotanni suna bayyana cewa bayan kashe wannan bawan Allah da Hafsatu ta yi a shekaran jiya, ana ta raɗe-raɗin kan cewa ba ta da hankali ta aikata wannan abu, kuma ba da saninta ta kashe wannan bawan Allah ba. Amma mutane dai suna ta ja in ja akan wannan magana, don yadda suke cewa ta yaya za ta kashe shi kuma ba da saninta ba, da ake ta cece kuce ɗin kan cewa wai da za ta kashe kanta ne ya hana ta, daga baya kuma ita ta ɗauki wuƙar ta kashe shi. Inda mutane dai suke ta raɗe raɗin cewa ta yaya ba ta da hankali za ta aikata haka tunda ta kashe shi, ita ma tunda kashe kanta za ta yi sai ta kashe kanta a lokacin, amma kuma sai ta kira waya ta ce ya mutu. Wanda ta dinga sanarwa kan cewa ya mutu, ba dai a samu dai tabbacin cewa wannan bawan Allah kashe shi aka yi ba sai da iyalansa suka zo wanda za su mai sallah, aka tabbatar da cewa jini yana ta zubowa daga cikin linkafaninsa. A take a gurin 'yan uwansa suka ce a buɗe wannan linkafani a ga me ya faru. Ana buɗewa aka ga inda aka daddaɓa mai wuƙa a cikinsa, wanda wasu suke cewa ya kamata dai a binciki wannan gawa a tabbatar ta yaya hakan ta faru. Ko bayan ritsa matar gidan da aka yi wadda yake zaune a cikin gidan, wanda da ta ji matsa take bayyana cewa tabbas ita ce ta kashe shi a halin yanzu. A yanzu dai 'yan uwan nashi sun bayyana cewa ba za su ƙyale wannan lamari ba, gaskiya sai an kai ta kotu. Kuma kowa dai yana bayyana cewa ya kamata daman a kai ta kotu don ta girbi abin da ta shuka. Kowa dai ya san hukuncin duk wanda ya kashe wani. Kai dai ci gaba da kasancewa da wannan tasha domin samun sabbin shirye-shiryen a duk inda kake a faɗin duniya.